Jama'a, assalamu alaikum. Har kullum dai sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu gabatar muku da sabon darasi ne akan mu koyi kwamfuta, darasi na 14 kenan. Wannan darasin dama mun yi darasi akan mu koyi kwamfuta ɗin, amma akan Corel Draw ne, muna koyar da ID card. To mun yi gaban ID card ɗin, yanzu za mu ci gaba da inda za a tsara bayan ID card ɗin kenan.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Yawwa, sai ka danna right click ɗinka, ka zo ka shiga edit content. Bayan ka shiga edit content, zai buɗo maka haka, shine zai baka dama ka adjusting ɗin shi yadda kake so. Sai ka zo ka je rectangle, ka zo ka ja wannan circle ɗin tsakiyan kenan, rectangle ɗin tsakiyan za ka ja shi. Bayan ka ja shi, sai ka adjusting ɗin shi yadda kake son shi. Bayan ka adjusting, ka gyara shi dai yadda kake so. Sai ka zo ka shiga nan ka canja mishi, ka ɗan ƙara ma rectangle ɗin bold, ka sa shi yanayin number da kake da buƙatan shi. Wannan yayi kauri. Yawwa, sai ka taɓa alamar A ɗin nan, ka zo ka yi rubutun da kake so. Wannan ci gaba ne muke akan darasinmu na ID card, saboda mun riga da mun yi darasi na farko, shine muka yi gaban ID card ɗin. To yanzu ci gaba ne da muke yi, shine muke yi akan bayan ID card. Wannan ƙarashin complete ɗin ID card kenan. Kar ka ga mun fara aikin da bayan ID card ka ce ya aka yi haka. In ka zo ka kalli wannan bidiyon, ka je ka kalli na farkon kafin ka kalli wannan bidiyon. Bayan ka gama rubutun gaba ɗaya, ka adjusting yadda kake so, sai ka yi copy ɗin shi, ka sauko da shi ƙasa, ka danna Control D kenan, shine zai rarraba ma shi. Sai ka zo ka shiga ka yi ta editing, ka rubuta duk abin da kake da buƙatan ka rubuta shi kenan. Da Allah ku dinga bibiyan mu a Nasirin Hausa Tech, kuna danna alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To shi nan ya bada ja, duk abin da ya baka ja akan rubutunka yana nufin da akwai gyara kenan. Sai ka danna right click a kai, zai baka ainihin complete abin da kake so. Sai ka selecting, gashi nan ya bada, sai ka ci gaba da ainihin rubutunka kenan. To bayan ka gama rubutun wannan kenan, abin da za ka yi, sai ka zo ka ƙara taɓa A ɗin, ka rubuta next of kin ɗin kenan yanzu. In ka taɓa shi, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Bayan ka rubuta next of kin, sai ka adjusting ɗin shi, ka rage mishi girma, ya dawo maka daidai da yadda kake da buƙata. Shi ma haka zalika, idan ka rage mishi girman ya dawo maka daidai, Control D za ka danna, shi ne zai rarraba maka shi, yi maka daidai. Sai ka zo ka shiga ka dinga editing, kana gyaggyarawa kenan. Da Allah kar ku manta da danna mana alamar subscribe. Sai wurin suna, Shi ma za ka yi editing, ka yi copy, sai ka je ka yi editing ɗin shi, ka rubuta sunan da kake da buƙata. Gashi nan kun ga ina rubutawa. Kar ku ga ina ɗora rubutu akan rubutu, ina so in yi shi daidai size ɗin exactly yadda dama bayan ID card ɗin yake ne. Na gama zan cire shi ainihin copy wancan, ku ga ainihin original ɗin da nake a kai. Da Allah kar ku manta da alamar subscribe. To, bayan ka gama, sai ka zo yanzu za mu yi magana akan wannan barcode ɗin ne. Gashi nan muna duba shi. Ok, wannan Corel Draw ɗin ma kamar babu wannan barcode ɗin a jiki. Sai dai mu yi amfani da wannan barcode ɗin da yake jikin wannan ID card ɗin. Sai ka yi copying ID card ɗinka. Bayan ka copy, sai ka yi adjusting, ka zo ka yayyanke shi daidai size ɗin barcode ɗin. Ka yi copy, za mu yi amfani da barcode da sign ɗin. Yawwa, sai ka zo ka yayyanke, kaga mun raba da signing da barcode, duka za mu yi amfani da su. Yanzu abin da za mu nemo, za mu nemo logo ne. Bayan mun ɗauko logo, sai mu zo, da kun ga logon wannan baƙi ne, sai ka adjusting ɗin logo, ka rage girman shi, ka adjusting, ka adjusting ɗin shi inda kake so, sai ka rage mishi girma. Bayan ka rage girman shi, kun gan shi dai bayan gaba ɗaya ana yin bayan ID card ɗin gaba ɗayan shi baƙi ne. To ga shi logo ɗinmu ya zo a colour, ya za ka yi ka maida shi ya koma baƙi? To bayan ka gama adjusting, bayan ka gama adjusting ɗin shi, ka san me za ka yi? Za ka je ka nemo Yawwa, sai ka je ka nemo Vidmate. Vidmate. Yawwa, bayan ka danna Vidmate, sai ka zo Matte, sai ka mai da shi baƙi. Bayan ka taɓa matte, za ka zaɓa number 2 ne, ba number 1 ɗin ba. Sai ka yi Control D. Yawwa, ka ga ya maka double click, ya maka duplicate guda biyu kenan. Sai ka ɗauko shi, ka zo ka sa shi a gefe guda, ka adjusting ɗin shi ya dawo maka ɗan ƙarami. Za mu yi muku background ɗin kenan. Bayan ya dawo ƙarami, sai ka zo ka yi copy and paste, ka danna mouse ɗinka ka jawo shi, sai ka yi copy, ka danna Control D, shine zai karkasa ma shi. Bayan ya yi maka haka, sai ka riƙe mouse ɗinka, ka highlighting ɗin shi. Bayan ka yi highlighting, ku yi haƙuri, ina taɓa wancan ɗin ne. Bayan ka yi highlighting ɗin shi, sai ka danna R, shine zai baka shi straight. Sai ka adjusting, ƙara adjusting ɗin shi ya koma ƙananu sosai. Ka danne mouse ɗinka, ɗauko shi, ka yi dragging ɗin shi zuwa ɗayan size ɗin. Bayan ka highlighting, ka tabbatar ya yi ma daidai kenan fa, sai ka danne shi, ka ɗauko shi zuwa, ka yi dragging ɗin shi zuwa ɗayan side ɗin, ɗayan gefen kenan, sai ka yi copy a wurin. Shi ma nan dai in ka yi copy ɗin shi, sai ka arranging ɗin shi yadda kake so. Bayan ka yi nan, sai ka yi Control D, sai Ka adjusting ɗin shi saman kenan za mu yi. Ka adjusting ɗin shi zai dawo ƙarami, ka ƙara. Sai ka yi copy, gashi nan, sai ka yi Control D ɗinka. Bayan ka yi shi haka, sai ka zo ka highlighting ɗin shi. Idan ka yi highlighting, sai ka danna T a jikin kwamfuta, a cikin mouse kenan, T, kaga ya adjusting, ya zama ma daidai. Sai ka yi copy ɗin shi zuwa ƙasa. Yawwa, to kun ga mun gama magana akan background kenan insha Allah. To bayan ka zo, sai ka zo ka taɓa tsakiyar nan, ka taɓa white color kenan. Sai ka zo ka taɓa gefe, ka cire ainihin wancan original ɗin, sai ka bar shi. To kun ga alamun ya nuna cewa mun gama bayan kenan. Sai ka zo ka yi finish, ka yi right click, ka yi finish. Ya zama mun gama bayan ID card ɗin kenan. Don Allah kar ku manta da danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu bayan ID card ɗin nan mun riga da mun gama shi insha Allah. Yanzu abin da za mu je yanzu, za mu dawo ta gaban ne, mu zo mu nuna muku yadda za ka sa hoto kenan a gaban ID card ɗin. Dama mun yi gaban ID card ɗin, wannan shine darasi na biyu. Yanzu za ka je ne ka buɗe, ka nemo hoto. Ka zaɓi hoton da kake so ka sa a wannan wurin kenan. Shi nan mun kawo hoto. Za ka riƙe shi da right click ɗinka ne, sai ka zo kan daidai passport ɗin, sai ka yi power click inside. Shi ne zai shigar ma. Ka zo ka adjusting ɗin shi, ka rage shi daidai yadda kake da buƙata, saboda ya shiga ma normal. Yawwa, to ga shi nan. Ina ganin kamar wannan yayi. Sai ka je ka nemo sign.
Saura sign.
Nemo sign ɗin.
Sign.
Sai ka je Vidmate. Bayan ka je Vidmate ɗinka, sai ka zo Mate, sai ka zo wannan, ka sa shi line art, ka adjusting ɗin shi. Bayan ka adjusting, sai ka je gig, ka adjusting, ka adjusting daidai yadda kake so. Sai ka je can wajen saman nan wurin kaloli can na farko, wurin baƙin nan, sai ka taɓa shi, zai cire maka background ɗin. To wannan kenan insha Allahu. Ku dinga bibiyan mu
Sign.
Sake ku manta da shirye-shiryen
Yanzu komai an gama, za ki iya sama wannan Logon, bari mu gani.
graphics. Yadda za ka haɗa ID card, yadda za ka haɗa logo, komai, duk wani abin da ya shafi.
Yanzu bayan kin gama komai da komai a haka, shine za ki amfani da rula ki gani yana daidai.
Yanzu mun gama ID card.
Nan saman nan in kin zo kin yi double click haka, zai kamo miki rula. Kin ga ya sa saman yayi daidai.
Za ka zo ka riƙe shi.
Sai ki zo gefe shi ma ki yi double click, Zai kamo shi.
Kawo shi.
Ƙara yin double click a nan.
Yanayin yadda muke samun karɓuwa da goyon baya a gare ku shine zai sa muke kawo muku sabbin shirye-shirye masu inganci.
Ƙara yi.
Da Allah ku dinga bibiyan mu kuna sharing domin
Nan ma ki zo.
Kuna sharing domin kowa da kowa ya amfana.
Ga ko ina ya
Ka san mafi yawancin mutane suna riƙe kwamfuta ne don su yi kallo ko su dinga tura waƙa suna jin waƙa.
Ɗauko abu ka zana.
Iya remote ɗinka da ita ko da a ce
Sai ki Control E.
Duk wani aiki da ka samu za ka iya editing ɗin abunka a gida kenan.
Wanda shi hoto.
Editing ɗin shi yadda kake so.
Sannan ka je ka nema masu shagon kwamfuta
Sai su maka printing, ka samu hanyar da za ka ke samun kuɗi ba tare da ka abu
Za ki zo ki ja wani circle haka.
Yi saving ɗin shi ne a matsayin hoto. Bayan ka je ka ɗauko rectangle, ka zo ka ja daidai size ɗinka yadda kake so. In ka ja shi daidai yadda kake so, sai ka zo ka danna Control E. Control E shi ne zuwa nan exporting ɗin shi. Zai maida ma da shi hoto kuma. Ya exporting, sai ka fitar ka minimizing.
Kin ga an gama ID card. Sai printing.
Ka danna Control T.
Aha, ban danna ba. Kin ga ID card an gama shi. Ba wahala.
Kar ku manta da sharing wannan bidiyo.
In kuma za a yi printing kamar yadda ki mai da shi hoto ya dawo desktop, sai ki zo ki copy, ki copy shi, sai ki koma Corel.
Bidiyon ya samu karɓuwa.
Misali, bari mu buɗe wani.
Ci gaba da kawo kala-kalan ID card. Manomi na kan ce
Control V. Kun ga ya zo. Sai ki danna Control P kawai, zai nuna miki sunayen printocin da akwai su a kwamfutan. Ga su nan. Sai ki zo nan, ki je can A4, ki sa shi a A4.
Jiya ana yi mamma wa danna.
Muna koyar da kwamfuta.
Shi bambancin shi ba wai za a danna print ba ne, za a ce print review. Sai ka yi preview ɗin shi ka ga ID card ɗin.
Mu ba da certificate.
Kin gani?
Za ka ci gaba da
Ka ƙara saita shi da kyau, in ba haka ba zai iya fita ma. In dai ID yawa, in dai ka gama sai ka danna wannan E ɗin, shi ne zai jujjuya maka rubutu, shi ne zai fito a cikin ID card daidai. Amma in baka taɓa shi ba, ko ka yi print, zai fito maka shi a normal ne. In ka je ka sa shi a ID card zai zama a fili. To sai ka juya shi, kin taɓa shi ya koma ya canza ID card.
Sunana Abubakar Sadiq, popularly known as Sadiq Ali. Ina tallata muku sabuwar tashar mu mai albarka, wato Falash Media TV, wadda muke karanta da darasussuka na kwamfuta a ciki. Idan kai subscribe wannan tasha kuma ka danna mana alamar kararrawa, idan duk abin da muka sa da mun sa za ka ji ƙara a wayar. Za ka ƙayatu kuma za ka ilmantu da ilimi. Sabida haka ni Abubakar Sadiq ina mai ba ma ɗaukacin mutanen duniya gaba ɗaya shawara da cewa kowa ya kwantar da hankalin shi. Yanzu ilimin kwamfuta ya zo gida. A YouTube ma za ka iya koya, ba dole sai ka je makaranta ba. Wanda yake da dama zuwa makaranta yana da dama, wanda bai da dama ya zo, mu za mu karantar da shi a cikin gidan TV mu na Falash Media TV. Na gode.